Shi wannan bawan Allah, na sha wahala a soyayyarsa. Ni fa har duka na an yi a kansa, an min kaza, ba abin da ba a yi min ba.
A gida?
Ƙwarai.
Saboda irin son da kike mai a lokacin?
Na ce ni ko ba shi da komai, ko ba shi da komai, ko a daji za mu zauna da shi, na yadda.
Fatima, in tambaye ki.
Na'am.
A kullum maza nawa ne suke zuwa su ce suna son ki?
A kullum? Ai za su yi 15. Amma ban da wani wai buri wanda lalle lalle sai na cimma shi. Wani abubuwa na za su yi settle. Kana da buri amma baka mai da shi lalle lalle ɗin nan ba. Shine abin da ke akwai.
Ai shi nake so na jikin faɗa mini.
Aure shine kawai.
To kin gani yan comment section kuna damun Fatima da cewa ta yi aure, ta yi aure, gashi nan ta ce ita ba ta da burin da ya wuce ma ta yi aure. Sai su daina tambayar ki ko?
To shine dai. Mutane ne kin san su suna kallon ka a social media, gani suke yi kawai kai rayuwarka bata wuce social media ba, za ka yi aure saboda social media ba, ba za ka yi kaza. Wallahi ba mu da wannan burin. Mafi yawa waɗanda suke zagin mu su ce mana wai mun ki aure saboda social media. Ba ku san cewa lokaci ba ne wani abin in ka fito ka faɗa akan aure, to mutum sai dai kawai ya kurum. Dan ni da tuni an yi aure na tuntuni.
Kuma kin san To kin
Allah ne bai ba. Tun kan ma in san me wata social media gaba ɗaya. Da tuni an yi aure na. To kuma sai social media ta zo. Kaga zamani ne. Kuma ba abin banza ake ba.
Me ya faru da ba a yi auren ba to, Fatima?
Allahu akbar.
Ko dai social media din ce ta saka ba a yi ba?
A'a, to social media ma lokacin ni kin san lokacin da wace waya nake amfani? Bibo ce. Lokacin da nake maganar aure za a yi a lokacin Bibo ce, wata ran ma Itel wace ai 2500 ɗin nan. A lokacin abin da ya hana a akalla ba a ƙasar ba shekara kusan 7.
To ya aka yi?
Ina shekara ban fi 15 ba ko ƙasa da haka ma aka zo aka yi maganan aure na da wani. Da aka zo aka yi maganan aure na da shi, to ni kuma ni ce nan na ce lalle shi nake so. Kin gane? Da na ce shi nake so, to sai wani shi kuma ya zo. Shi ma duka malamai ne. Ɗaya malamin makarantarmu ne ya kawo shi, abokinsa ne, ɗayan kuma shi ma yana zuwa makarantarmu. Kin fahimta? To da ya zo sai na ce ni wancan nake so ba wannan ba, wanda ya zo daga baya. To wannan da aka zo aka fara magana, wancan ya je gidanmu ya yi magana akan cewa shi zo na yake da aure shekara 1 ma waye waye, shi kuma wancan ya ce shekara 2. To a nan ne aka samu tataɓurza. Shi wancan da aka zo aka yi magana, kakanmu ya ce to ya yadda a zo a yi magana. Da aka zo aka yi magana, 'yan uwan suka zo aka sa rana aka yi komai. To sai aka samu ƙalubale daga ɓangaren shi ba daga ɓangare na ba. Aƙalla ba a ƙasar ba an sa shekara 2. Da shekara 2 ta zo sai aka ƙara aka ce ai kaza kaza kaza.
Me kaza kazan, Fatima?
Menene kaza kaza?
Da ya faru. Bayan an ƙara lokaci sai me ya faru?
Shi wannan bawan Allah na sha wahala a soyayyarsa. Saboda fes soyayya ce, ban taɓa son wani a rayuwata ba sai shi.
Saboda a lokacin ma kin ce kina shekara sha biyar.
Ban da wayo, ban san ma me soyayya ba, amma dai na ji duk duniya ba da nake so sai shi. Kuma ban taɓa tsammanin za a rabu ba. Saboda rayuwa tana canzawa, ban kuma taɓa tsammanin in ba mutuwa ba za mu rabu da shi ba. To a nan ne da aka zo aka ce shekara 2, shekara 2 ta zo, lokacin da aka gaban da wani girma, to ba a damu ba.
To amma yanzu in ya dawo za ki aure shi?
La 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 la.
Haka za ki ce yana fa kallon ki.
Eh, to na sani ai. Ba abin da zai sa in aure shi, Allah ya bashi wacce tafi ne.
Ki ce har yanzu bai aure ba.
Bai ba. Ni fa har duka na an yi a kansa. An min kaza, ba abin da ba a yi min ba.
A gida?
Ƙwarai.
Saboda irin son da kike mai a lokacin?
Na ce ni ko ba shi da komai, ko ba shi da komai, ko a daji za mu zauna da shi, na yadda. Amma kuma an rabu.
Dama yanzu akwai irin 'yan matan nan?
Eh to akwai mana, gani?
Kika ce ko a daji ne za ki iya zama da shi.
Ko a daji Wallahi azim haka na so shi.
Amma a yanzu idan wani ya zo miki hakan, za ki iya yadda ki zauna da shi ko a dajin?
Ai soyayya ce. Ai soyayya ce. In dai irin san da na yi wancan na yi mai, zan zauna ko a ina ne.
To wataƙila fa ke ce ba kya ba wa wasu dama yanzu shi yasa.
Ai rashin ba su dama yana da alaƙa da yaudara. Ba na son yaudara. Shi yasa na yi zaɓi social media a fiye da in ta soyayya ko in ta tara samari, wannan saurayi na, ko in ji ina son wancan, ina son wannan. Saboda na san cewa ƙaddara tana iya rabawa, kuma yana iya zama ƙarya ne ma son da suke maka.
Kuma sannan kina ganin cewa idan lokacin auren yayi.
Yauwa, ba sai ka yi wannan haɗa go-slow ɗin ba, sai kaga ka tafi kawai ka yi. Kuma ya ma fi rufin asiri kawai kai aure lokaci. Kuma masu cewa yaushe za mu yi aure, yaushe za mu yi aure, mu ba su faɗa muku za mu yi yau, za mu yi ko gobe ba. Sai dai ku ga kawai mun yi, insha Allahu. Kuma akwai masoyan, amma sai an tantance saboda yanayi. Bayan shi ma an zazzo da wa'yansu akan magana auren kuma ba a yi ba. Bi ma'ana sun zo suna buƙatar a yi, Allah kuma bai yi ba.
To Fatima, in tambaye ki.
Na'am.
A kullum maza nawa ne suke zuwa su ce suna son ki?
A kullum? Ai za su yi one five. Amma a comment section. Na'am.
Banda 'yan comment section, akwai waɗanda za su zo su biyo ki DM, wasu maganin ki za su yi a fili. Shin kamar za ki iya cewa maza nawa ne suke zuwa suke son ki banda 'yan comment?
Kai, gaskiya ba zan iya cewa ba. Aƙalla ba zan iya ƙiyastawa ba.
Amma daga social media, kin taɓa yin wanda da gasken ya zo ya ce yana son kin kuma kika ga kamar da gasken yake?
Mm, an yi.
To me yasa baki ba shi dama ba?
Me yasa ban bashi dama ba? Na ba da dama, ya yi wasa da dama. Kin san kowa yana wasa da damarsa ne.
Sai kawai kika rabu da shi.
Yes.
To wani irin namiji Fatima take so?
Namiji mai kulawa.
Mai kuɗi?
A rufin asiri, ki rufin asiri ban ce ba. Namiji mai kulawa, ko ba shi da ko sisi.
Fatima, kin taɓa gamuwa da masu ƙwacen waya.
Gaske ne.
Shin menene ya faru?
To, gaskiya lokacin da aka yi min ƙwacen wayan nan ban ji daɗi ba. Saboda lokaci ne da nake shirye-shiryen buɗe wannan guri da za mu rinƙa ɗan hira da sha'iranmu. Sai kuma aka zo aka ƙwace min waya. Kuma a cikin wata mai falala, watan Ramadan.
Ta yaya ya suka tarar da ke, me suka yi miki? Wuƙa suka ɗauko suka ce sai kin ba da wayar ko me ya faru?
Abin da ya faru, irin na fito bayan sallar magriba an sha ruwa, to na fito haka an aike ni a gida. Zan ɗan je in siyo wani abu. Fitar da zan yi kenan, to na kirawo ƙanina. Mun wuce rawul ɗin dangi, mun taho Audu Baƙo. Ina shawo kwana. To dama ina amfani da wayata a time ɗin a cikin adaidaita sahu. Sai ƙanina na kira shi nake cewa ina ne daidai gurin nan, ban san gurin ba. An faɗa min amma na manta. To ina gama waya da shi sai suka wuce ta suna kan mashin. A daidai kwanan nan, mutane ku kiyaye wannan hanyar. Don duk sanda zan wuce sai na tuna wayata. Na yi Allah ya isa. Ina yau Audu Baƙo zan ce a nan aka ƙwacen wayata. To da suka fizge ta, mutane masu ƙarfi a jiki ya kamata su nemi kuɗi. Suna da dama da za su nemi kuɗi halak ɗinsu ba sai sun yi ƙwacen waya ba. Ɗayan ƙato ne wanda ya ƙwaci wayar na baya.
Sabgege.
Ɗayan kuma mashin ne lafiyayye lifan. Suka hau shi suka yi ta bin mu, ashe bin mu suke yi. To daga baya ma ina tsammanin ko haɗin baki ne da mai adaidaita sahu. Saboda sai da muka miƙe muka sha kwanar Yahuza su ya za kawai sai mai adaidaita ya ce wai ai ba nan suka yi ba, nan suka yi. Kuma aka tsallaka. To muna tsammanin kuma sun shiga Yahuza. To wannan abin ne ya ba su saɓani ko sun ma shiga Yahuza ko sun miƙe State Road. A nan dai aka rasa ya aka shi kuma sai da ya ga ya miƙe ya shiga can ya ga ba su sai ya dawo.
Ba dai a samu dai an karɓo waya ba kika rasa ta.
Ba a samu ba. Na ce ba ni aron wayar shi ba in kira yayata. Ya ce bai da kashi. To a nan ne na ce da na sani shi na kama.
To wataƙila ma yana da alaƙa da su.
Eh, sai ce bin ya ai tun daga Zoo Road suna bin mu, na zata ma faɗuwa za su yi sanda suka zo karɓan waya. Wallahi hakan nan wayar nan tawa bata daɗe ba, iPhone 13, me ake cewa, 13 Pro Max, 17 ce a raina, Allah dai kawo. To shine fa in gaya miki sai aka ƙwace wannan 13 ɗin, bata daɗe ba dan ko wata ɗaya bata yi ba.
To Fatima, kwanaki an ga kin je kabarin Imam Hussein har kika yi ta sheƙa kuka don mutane da dama ma sun ɗauka ko kin koma 'yar Shi'a. Shin menene ya faru?
To, Imam Hussein jika ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ɗan Shi'a ne zai so Imam Hussein ba, ba sai ɗan Shi'a ne zai je Karbala ba. Domin kuwa wajibi ne ga dukkan musulmai idan suka samu dama su je wannan wuri.
Domin jaddada soyayyarsu da kuma mubaya'a ga Imam Hussein. Ba sai ɗan Shi'a ba. Ni ba 'yar Shi'a ba ce ba, 'yar ɗariƙa ce kamar yadda kuka sani. Za ka iya zuwa dan Shehu Ibrahim ma ya je ya yi ziyara ga jikokin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka je, imanin abin da aka yi wa Imam Hussein, in ka tuno shi, imanin ka dole sai ya yi rauni a gurin ka yi kuka.
Shi
Shine jikan ma'aiki da aka yi wa kisan gilla, aka yi gunduwa gunduwa da shi a wannan guri. Kuma muka je gurin, in muka tuna dole za ka ji abin yana taɓa zuciyanka.
To daga baya an ga kin je ƙasar Saudiya, ko caccakar ki da aka ɗanyi ne yasa kika ga ya dace ki je ƙasar Saudiya?
A a a a a, ina, ai ban da burin da ya wuce in je Madina tun da Allah ya halicca. Kullum addu'a ta ɗaya, ya Rabbi ka kai mu Madina. Duk sanda zan yi sujjada sai na ce Allah ya kai mu Madina. Kuma ban jira wani ya biya min ba. Haka na ɗauki ƙafata na burin nan na dai sai na cika shi.